ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
To Ubangiji sai ya nusar da mu cewa aljan bai san gaibi ba. An sallada Annabi Sulaimanu a kansu, an sa su. Ita ce kalmar da da oda ba sa amfani da ita, sun ce lafazi ne na fuqaha, haka ba sa amfani da shi, har sai da aka samu wani adibi ya wa'yansu baituka rikita ruba warqa'a hatufin fidduha za ta shajawin sada harfi fananin fa buka'i rubama arraqaha wa bukaha rubama arraqani walaqad abki fa ma tafhamuni walaqad abki wa walaqad tabki walaqad abki fa tabki fa ma afhamuha walaqad abki fa ma tafhamuni. To shikenan sai ya ce gaira anni bil jawa a'rifuha, sai ce wa haya aidan bil jawa ta'rifuni. Shikenan suka ce ta karbu, ko da ba za su yi amfani da ita, fasiha ce. To wannan hadisin shi rawaito anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yaqulu, manzala mai tsira da muncin Allah ya kasance yana cewa Allahumma, ya Ubangiji. Saboda shi sunan Allah Allahu shine kaɗai yake karɓar abin da sauran sunayen ba sa karɓa. In ka ɗauko Ar-Rahmanu ko Ar-Rahimu ko As-Samadu, ba za su karɓi wannan sunan na Allahu yanda yake yi ba. In ka zo da Allahu, kaga akwai alif da lami, in za ka sa masa ya'un nida'i za ka bar alif da lamun sai ka ce ya Allahu. Amma in ka ɗauko Ar-Rahmanu, in ka ɗauko alif da lami ba da maka ce ya Rahmanu, sai ka ce ya Rahmanu. Ar-Rahimu sai ka ce ya Rahimu. Al-Muminu sai ka ce ya Muminu. Duk sai ka cire al'amashi lafazin jalalati sai ka bar masa al'insa. Sannan hususiyarsa ta biyu, kana iya cire yaɗin daga farko sai ka mai da ita mimi mai shadda ka liƙa ta a ƙarshe, shine ka ce Allahu sai kuma ce ma, shine Allahumma. Wannan ya ma mimin mai shadda ita ce a madadin ya'un nida, shi ma kira kake ya Allah. Sai ce laka aslamtu, bai ce aslamtu laka ba, laka aslamtu. Gabatar da lakan akan aslamtu yana nuna hasaru, ya taƙaita kai kaɗai na miƙa wuya gare shi, la gairuka, ba waninka ba. Wa bika amantu, da zatinka ne na ba da gaskiya, na yadda da shi. Wa alaika tawakkaltu, a gare ka na dogara, na tuɓe tunanina, na tuɓe hankalina, na tuɓe dabarata, na tuɓe ƙarfina, na ajiye shi guri ɗaya, da kai na dogara. Wa ilaika anabtu, kuma gare ka na koma ta hanyar tuba, na koma gare ka na tuba ta hanyar ibada, ta hanyar neman dukkan wata hanya da za ta kusanta ni gare ka, shine alaika anabtu. Wa bika khasamtu, saboda kai nake husuma, duk wanda na yi rigima da shi ko na yi yaƙi ko aka yi sa'insa ko kuma na yi jayayya, to saboda kai ne, amma kuma da ƙarfinka. Ƙarfin iri biyu, da ƙarfin da ka bani na hujja wacce take rugurguza hujjoji, da kai nake takama, kowa ya zo da hujjarsa na zo ta sai ta rusa tasa. Sannan kuma da ƙarfinka na nasara nake amfani da kaifin takobi da tsinin mashi, duk wanda ya tsaya a gabana zan yi maganinsa. To haka shine wannan wabika khasamtu. To kuma hakan yayi alayhi salatu wasallam a rayuwarsa bil hujja, ya karya abokan gaba. Sannan wa'anda kuma suka ja suka amfani da ƙarfi, an fi ƙarfinsa, an yi amfani da ƙarfin takobi da tsinin mashi an murƙushe su. Daman ita su musulunci an gina shi ne Bana bunyatan lillahi min azamil buna to haɗu bi aswari min albidi wal qana. Yayi gini saboda Allah, mafi girman gini, mafi falalar gini da aka taɓa yi a duniya su ne shika-shikan musulunci biyar. Amma ba a kare su da kyamare ba, a'a, da kaifin takobi da tsinin mashi aka kare wannan ginin, ba wanda ya sai taɓa shi. Haka wannan sahabbai na Annabi alaihi salatu wassalam suka yi aka tsaya. To shine bi ka khasamtu, sai ce Allahumma, ya Ubangiji, a'uzu bi izzatika, ina fakewa da buwayarka, la ilaha illa anta, babu abun bauta da gaskiya sai kai. Wannan jumlar itiradiyya ce saboda ƙarfafa izzar ta Ubangiji, bi izzatika, da buwayarka. To meye wannan buwayar? Sai ce la ilaha illa anta, ba wani Allah wanda za a bauta sai kai. Shine yake ƙarfafa wannan izza cewa me wannan shine azizu. To a me yake neman tsarin? Ya kama ƙafa da izza ta Ubangiji shine an tudillani, ai min an tudillani, ina neman tsari a gurinka, kar ka ɓadda ni, kar ka ɓadda ni. Da wanda duk kaga ya shiryu, wallahi sai Allah ne ya shirye shi. In bai shirye shi ba, ba zai shirye ba. To sai kuma ana ta neman tsari, saboda shi musulunci da kyakkyawar hanya wuri ne mai santsi kamar karkashi, ana tafiya yanzu nan sai mutum ba kalma ɗaya ko na abu sai ya zame. Sai sama na ta neman tsari a gurin Allah, wa Allah kakkaɓar da mu. Antal hayyu, kai ne rayayye da'imi wanda mutuwa ba za ta taɓa riskarsa ba. Shine ce allazi la tamutu, wanda ba za ka mutu ba. To kowa nasa iya nan ya tsaya. Anta hayyu allazi la tamutu ko? To la ya mutu, la ya mutu ko? Anta hayyu allazi la tamutu shine daidai. La tamutu tunda mukhadaba ce. Anta hayyu allazi la tamutu, amma kace anta allazi la yamutu shi ma zai mutabaka da wato alhayyu din. Kai ne rayayye mai dawwamar rayuwa wadda mutuwa ba ta taba shi, la tamutu, ba ka mutuwa. Wal jinnu, aljanu ya kace su ne wanda ba ma iya gani, to hadda mala'iku duk su ake nufi, amma an takaita akan aljanun kawai, amma hattal malak shi ma ya shiga ciki. Wato wannan waɗansu halittu ne da Allah ya ba wani ƙarfi wanda ɗan adam yake gigicewa da shi. Aljan yana iya siffantuwa da duk siffar da ya ga dama, sai ya zama mutum, sai ya zama dabba, sai ya zama ƙwaro, sai ya zama maja ciki, babu abin da ba zai zama ba. Kuma sai ya cuta da wannan, sai ya shiga ciki ya zubar da ciki. Wanda Shehu Gibrima Allah ƙara masa yadda ya ce ba abu mai ban mamaki irin wannan, man da Allah ba wani san irin yadda aljan yake da ƙarfin da yake zub da ciki, sai ɓad da shi, sai ba abin da ba zai lalata ba. To idan ɗan adam bai sami imani ba, sai ya gigita da shi, sai gigita da shi kuma sai ya ba shi tasiri. To shi yasa za ka ga a zamanin da musulunci bai zo ba, wato za ka ga mutane in sun je guri za su sauka, sai su ce muna neman tsari da shugaban wannan kwarin, shugaban aljanu na gurin, kada wani abu ya same mu. Shi na cewa annahu ya uzuna bi rijalin min aljinni, ko anna rijalan min al-insi uzuna bi rijalin min aljinni fazaduhum rahaqa, ƙara masa bata. To wannan ake sai kuma ɗauka aljan zai ya san gaibi, sai ya gaya maka wani abu da ba sai ko zuwa suke su sata ji. In suka ji abu ɗaya da ake faɗa a sama, sai zo su gaya mala'iku, su gaya wa bokaye. Su ko bokaye in suka karɓi guda ɗayan nan, sai su ƙara ƙarya 99 a kai su yaɗa ta. To.
Wannan yasa ake ɗaukan sun san gaibi. Sannan ana haɗa kai da su a yi amfani da su ta hanyoyi. A cikin Alfurƙan baina auliya Rahmani auliya Shaiɗan ya kawo rabe-raben yadda ake da su. Masu tsafe-tsafe suna amfani da su wajen cutatar da mutane, a yi tsafi, zo da ciki, karya arziki, jefa mutane a cikin wani bala'i, a raba mutum da hankali, a kaɗar da wani abu. Ya ce to ya danganta ga kuma abin da za su sa mutum. In suka sa shi abin da yake kafirci ne, to ya kafirta. Sannan abin da yi wa wani, idan ya kai ga kisasi, to kisasin ya hau kansa. Abubuwa ne, laifi ne, hawa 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 suke yi. To Ubangiji sai ya nusar da mu cewa aljan bai san gaibi ba. An sallada Annabi Sulaimanu a kansu, an sa su su ne masa biyayya, wanda duk igoci Allah ce sai na azabtar da shi, da suke bin sa. To dan a nuna mutane ba san gaibi ba, Annabi Sulaimanu alaihi salam sai ya dogara da sanda, suna ta aiki tukuru wahale. Sai Annabi Sulaimanu alaihi salam sai ya rasu, amma ba su sani ba. Sai da aka turo gara, sai ta ci ɗan gefen sandar. Da ta ci gefen sandar ta taushe ta, sai sandar ta ƙasa ta ƙasa na za su yi faɗi. Sai suka zubar da kayan aiki a guje, suka fantsama a duniya. Allah ya ce to ma dallahum ala mauti ila dabatul ardi ko ta'kulu min sa'ata. Yana lama kharra, yana faɗuwa, ta bayyana tiljinu Allah kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu me azabul muhin. Da sun san gaibi da ba zauna cikin wannan azabar ba. Suna ganin yaro su ko suka gudu. To Allah ya fallasa ce ba abin da suka sani na gaibi.